Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na biyu. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ba da amin sun amin. Kai tsaye ɓangaren Girani suka wuce. Yana tura ƙofar ya hango Zura kwance ta yi fulo da cinyewan wata baƙuwar fuska. Saboda yau ne ya fara ganin ta. Kamanninta kaɗai da ya kalla ya gano cewa buzuwa ce. Hayaniyar sa Abdullah ne an karar da Zura ta kai dubanta bakin ƙofa. Idanuwanta suka sauka kan fuskar abin ƙaunarta. Zumbur ta tashi daga cikin amma ta ruga da gudu ta nufi wajen Ansar. Duk iya ƙoƙarin shi na kaucewa rungumar da ta kame, sai da Zura ta ɗane jikin shi. Yaƙi ce ta yi daga jikin shi yar kwaninta ya nufi wajen Girani da ke kishin giɗe. Sakin hannunta ya durƙusa ya ɗaura kansa a cinyoyinta yana, "Mun sami ku lafiya, Girani?" "Lafiya ƙalau, Ansariya, karatu da masu jajayen kunnuwa." Ba Ansar kaɗai ba, duk wanda ke cikin falon sai da ya dara. Cike da shagwaɓa Zuwa ta ce, "Wai ke Girani, sai yaushe bakin ki zai iya furta Ansar?" Hara ta watsa mata tare da cewa, "Ban sani ba." Amma ce tana dariya ta ce, "Hajiya, ni zan tafi, na ga kin yi baƙon bature." Amma tana fita Ansar da sauke idanuwan shi. Kuma bata yi kama da danginmu ba. Murmushi Irani ce ta ce, "Matan mai gadin gidan nan ce. Amma yanzu sun zame mana tamkar 'yan uwa na jini, tun daga kanta har mijinta. Duk muna jin daɗin zama da su. Suna da matuƙar kirki." An sa ne ya murmushi ya juya ya dubi Zura da ke tsaye idanuwanta a kan shi. Ko kiftawa babu. Ya ce, "My wife, mu je gadin mu zanta saboda na ga waɗannan mutanen sun cika wurin nan." Yana magana ne a ɗaya nuna Abdullah da yatsa. Zura ce ta yi tsagal ta ce, "Gaskiya da yafi. Ni ma ina buƙatar na keɓe da mijina." Yaya Abida ce ta rikwanin Salima ta ce, "Zo mu tafi Salima. Waɗannan yaran ba kunya ne da su ba." Salima ce ta miƙe yayin da Bebi ta mara mata baya suka fice daga falon. Hannun Ansar Zura ta riƙo, "Wani tashi mu tafi mana." Zara hannun shi daga nata, Abdullah ya ce, "Mu kan ba inda za mu je, sai dai ku ku bar mana falon." Hararar shi Ansar ya ɗaya cewa, "Sai ku sha zama." Ya miƙe tsaye ya nufi ƙofar fita. Zura na biye da shi a baya. A grass carpet suka zauna, Zura ta zauna a gaban shi tana fuskantar shi. Ta lankwashe ƙafafuwanta sai lokacin Ansar ya ƙare mata kallo. A tamfa ce sufa sanya a jikinta, ɗinkin riga da siket, an mata style da lace. Sannan ɗinkin ya kama ta sosai kuma ya matse ta. Kai ka ce kayan za su yage. Ansar ne ya ɗauke fuskar shi daga kallonta. Ya Ansar, ya UK ta karɓe ka, ka ga yadda ka ƙara kyau. Fatarka ta zama fresh. Ta ƙarasa magana haɗe da riƙo hannun shi. Ansar ne ya fusge hannun shi ya kuma murtuke fuska ce, "Ki daina taɓa ni Zura. Addini bai yarje mana mu dinga taɓa junanmu ko da yaushe ba, shedan zai iya ƙawata mana wani abu. Daga baya mu dawo muna da na sani mara amfani." Har ya rasa aya a zancen shi, Zura tana mishi kallon mamaki. Kasa da mamaki na har sai da ta furta, "Haba ya Ansar, dan na taɓa ka shine me? Ko ka manta ne saura kirisa shafa fatiya a tsakaninmu?" Dan wani murmushi yayi wanda ke nuna san bai gamsu da wannan guntun bayanin nata ba. Dan saura kiris a shafa fatiya tsakanin mu Zura, baki zai ba mu dama mu dinga tsallake iyaka ba. Taɓe baki ta zuciya tana mamakin rashin wayewa ta Ansar. Mutumin da ya je ƙasar waje karatu a ce bai waye ba, to har sai yaushe zai waye? Ɗago kai ce ta dube suka da idanuwa ta kau da fuska. Ansar ya yi murmushi kamar ya san abin da ke zuciyarta take saka mata. Cikin taushin fuska ya kira sunanta. Na'am, ta faɗa kamar mai ciwon haƙori. Ki yi haƙuri idan kalamai na sun ɓata miki rai. Kin san ba abin da yake saurin taɓa ni irin ɓacin ranki. Daɗin kalaman shi ne suka lulluɓe zuciyar Zuhura, sai wani ɗan gwadar da kai take yi. Ganin haka ya shiga tsara ta da daɗin kalamai. Kiran sallar magarba ne Ya mayar da su ɓangaren Girani. Washe gari Ansar ya raba wa Sinadiya tsarabar da ya musu. Trolley guda ya cika wa Zuhura da haɗaɗɗun Arabian gown, hijabai kala-kala, haɗe da takalma da jaka masu kyau da tsada. Wajen ƙarfe 2:30 ya nufi gidansu. Gidansu Zuhura. Yana shiga layin gidansu idanuwan su hasko masa wata matashiyar budurwa wacce shekarunta ba za su haura 17 ba, tana sanye da hijabi a ƙasa sky blue, ta yanne fuskarta da niqab, tana tafiya hankali kamar mai tsoron ta a ƙasa. Yanayin tafiyar ta cikin nutsuwa ya ƙara tafiya da imanin shi. Kasa ɗauke idanuwan shi da kanta, hakan ne ba shi damar rage gudun mota. Ya soma tafiya a hankali a hankali yana kallon ta har ta ƙaraso dab da motar shi. Ta raba ta gefen shi ta wuce kanta sunkuye. Tsintar kan shi da abinta da kallo ta cikin madubin da ke jikin motar shi. Idanuwan shi na kanta sai da ta bace wa ganin shi. Sannan ya yi nasarar dawowa cikin nutsuwar shi. Cike da mamakin kanshi ya ja mota ya nusa cikin unguwar. Wanda danna bakin gate ɗin gidansu Zuhura, mai gadi ya buɗe mashi. Tsayawa ya gaisa da mai gadi Buzu, saboda tun jiya da Girani ta bashi labarin kirkin mutumin. Ya ji a ran shi ya kwanta masa. Sai da ya fakin ɗin motarsa ya fito, ya hango Fahad ya fito daga cikin gidan. "Fahad, zo nan," ya kwaɗa mai kira. Bayan ya zo ya buɗe boot ɗin motar shi. Ya nuna mishi nasu tsaraba. "Ba tsaraba kunan, kowannen ku da sunan shi a kai." Nan Fahad ya shiga mishi godiya kinkimi kayan. "Idan ka shiga ciki ka turo min Zuhura, ina ɓangaren Girani." Fahad ya amsa da to, ya wuce cikin gidan. Yayin da Ansar ya ja trolley ɗin da tsarabar Zuhura take ciki ya nufi ɓangaren kakar tasu. Amma kaɗai ya tara a falo tana ninkewa Girani kayanta da ta kwaso daga igiyar shanya. Gaisawa suka yi, ya nemi kujera ya zauna. Yana tambayar ta ina Girani. Tana ɗakin ta, ko a kira ta ne? "No, ki bar ta kawai, ai ba yanzu zan tafi ba." Shikenan amma, ta faɗa da kwashe kayan da ta ninke. Ta nufi cikin ɗakin Girani. Ansar ne ya fito da wayar shi ya kira wani abokin shi Sagir da suka yi karatu tare a UK. Ya shiga da hirar da yake yi da Sagir. Ba ko sallama Zuhura ta faɗo falon. Sai saukar numfashinta Ansar ya ji a kunnen shi. Ya ɗago ɗagowa ya rikita tana tsaye dab da shi tana zuba murmushi. Sallama ya da Sagir ya sauke idanuwan shi akan suturar da ke sanye a jikinta. Skin tight ne ja da kuma riga top wacce ta tsaya mata a tsakiyar ciki. Gashi kuma gaban riga duk an tsatsaga ta. Wannan ya sa rabin kirjinta duk a bayyane yake, ga wani fitinannen kamshi da yake tashi a jikinta. Kanta ba ɗan kwali, gashinta ya sha gyara yana lulluɓe da gashin attachment wanda ya kwanto har gadon bayanta. Sai ka ce nata. Ansar ne ya sauke ajiyar zuciya ɗaya janye idanuwan shi daga kanta. A zuciyar shi ya soma wa aika wa kanshi tambayoyi. Anya kuwa Zura tana da hankali? Wannan wata irin masifa ce, kalli waɗannan watsatsun kaya da ta saka a jikinta. Yaushe Zuhura ta sauya kyawawan ɗabi'unta da na santa da su? Ya saukar hannayenta ya ji a kafaɗar shi tana matsa mishi wuya. Abunka da wanda ya tafi dogon tunani, zumbur ya miƙe yana kallonta. Kamar wanda aka tsikara ya dawo hayyacin shi yana "Uzu billahi minash shaitanir rajim," ya faɗa haɗe da ture hannayenta daga wuyan shi. Wawan tsaki ya ja cike da jin haushi ya ce, "Wai me ke damun ki ne, Zuhura?" Ya tsine fuska ta haɗe da zama a kan kujera. "Na yi maka gama da wacce take cikin damuwa ne?" Sororo ya yi baki buɗe yana kallonta, daga bisani ya zauna nesa da ita. "Ga tsaraba ki nan na kawo miki, ki buɗe ki gani ko na iya zaɓi." Ya ƙarasa magana da murmushi a kan fuskarsa. Tana yatsa na fuska ta sako da kan kujera ta janyo trolley ɗin ta zuge da ta soma fitowa da jakankunan. "Wow, gaskiya ka iya zaɓi, gabaki ɗayan su kalolina ne." Ansar ne ya saki murmushin jin daɗi. Har ta kai kan takalma ta taɓe baki ta ɗauko ta sauke idanuwanta akan fuskar shi. Shin gadara ta ce, "Amma ya Ansar, waɗannan takalman ba na abu ne ba ko?"
Naki ne mana, ya faɗa cikin confidence ɗinsa. Ƙara yatsa ne fuska ta, lalle ma ya Ansar. Kana nufin haka manta size ɗina? Sassaƙe yayi alamun jin kunya, ni fa na ɗauka 37 ne size ɗinki. Don ka ɗauka ka sauke, 39 ne zuwa 40 shine size ɗina. Murmushi Ansar ya yi, domin tun ba yau ba ya san halin Zura na raina arziki. Ba kasafe yake mata kyauta ta yaba ko ta nuna farin cikinta ba. Ballantana har ya samu kalmar godiya daga bakinta. Wannan yana ɗaya daga cikin munanan ɗabi'unta da ya tsana. Ga kuma wasu sababbi da ya dawo tarar da ita ɗauke da su. Watsar da takalmin ta a gefe ta shiga zaro kayan da yake ciki. Zaro idanuwa ce tana, me wannan? Tana magana ne a ɗaya ɗago hijabi. Da mugun mamaki Ansar yake kallon ta, ban gane me wannan ba. Baki da idanuwa ne? Ya ƙarasa magana cikin bacin rai. Zura kuwa ko a jikinta sai ma jefar da hijabin da ta yi. Ya Ansar, ba zan ɓoye maka wani ba na saka irin waɗannan kayan. Duk wata sutura mai nauyi ba na shiri da ita saboda ba na son zafi. Shi yasa tsakanina da hijabi sai in zan yi sallah. Ba na saka Arabian gown. Ko last year da Daddy ya je Maka ya siyo mana Arabian gown, ni nawa Anal na bawa, domin a nan gidan ita kaɗai ce take saka irin waɗannan kayan. Duk lokacin da ta fara magana, Ansar da ke mata kallon mamaki da takaici. Wai yaushe notukan kan Zura ya kunce ne? Ganin yanayin da yake ciki ya sa ta tabe baki ta ce, ni ina mamakin. Anya ko waɗannan tarkacen a UK ka siyo su? Domin kwata-kwata ba su yi min kama da kayan da suka fito daga UK ba. Na Ansar ne ya ƙara ɓaci ya shiga girgiza kai. Ya ishe ki Zura, na ce ya isa haka nan. Ya faɗa cikin tsawa da tafarfasar zuciya. Waɗannan kayan su na ga damar siya miki. Tunda ba za ki amfani da su ba sai ki ba wa Naziya, ba wai ki dinga kushe su a gabana ba. Ta so musu da kamar za ta cinye shi ɗanye. San babu ladabi balle ɗa'a ta fara magana. Kowane irin mutum ne ya Ansa. Daga na ce ba na son waɗannan tarkacen shine za ka rufe yadda masifa? To ni wallahi ba uban da ya sai min dole. A tsorata Ansa da miƙe tsaye, jikin shi har wani rawa yake, idanuwan shi sun canza kala. Ji yake kamar ya wanka mata mari. Tsaki ya ja juya cikin bacin rai ya fice daga falon. Zura ta bi shi da kallon banza, daga bisani ta dawo da ganin ta kan tarkacen da ke zuba a gabanta kamar yadda ta laƙala musu suna. Dogon tsaki ta ja. Ta fara magana, kai dai lalle yaya Ansar ya zo min da sabon bid'a. Yanda ko a BUK ake buga misali da wanka na shine zai kwaso hijabi ya kawo min. Kalli waɗannan zumbula zumbulan riguna. Allah ni ba abin da zan yi da su. Ko aure na yi ba zan iya amfani da waɗannan local ɗin kayan ba. Haba. Kamar ni babbar yarinya wacce na ƙware a sa kaya fashion shine za a kawo min waɗannan kaya? Ai sai class ɗina ya zube. Ko na ziyara take kanwata ba ta saka irin waɗannan kayan. Sai ni. Ta ƙara jan guntun tsaki ta shiga tattara kayan tana cusa a cikin trolley. Amma zan kai wata ajiye wa Anal tun kafin wani ido ya gani. Handbag ɗin kaɗai zan ɗauka, ta takalman ma Anal zan ba saboda size ɗinta ne. Ta rufe zip ɗin ta ja trolley ɗin ta fita compound ɗin gidan. Kai tsaye BQ ta nufa. Ta tura ƙofar ɗakin da aka ware mai gadi da matar shi. Amma na zaune Zura ta shigo janye da trolley. Zura, ina zuwa na ganki da katon akwati, ba je balaguro zaki ba? Cewar amma kenan tana kallon Zura. Sai da ta tabe baki ta ce, ba inda zan je amma. Ya Ansar ne kamun kaya, ni kuma ba su yi min ba. Shine na kawo Anal. Masha Allah, Anal tana godiya, amma ta faɗa tana janyo trolley. Ta zuge zip ta shiga fito da kayan da ke ciki. Zaro ido ce ta ce, kai Zura, kayan nan ba su yi yawa ba kuwa? Ba su yi ba amma ba ni da buƙatar su. Na kuma tabbata Anal tana buƙatar su, ke ajiye mata da dinga amfani da su. Kin ga waɗannan jakankunan? Tana magana ne a ɗaya ɗago jakankunan da ke riƙe da hannuwanta. Bayan su bana buƙatar komai daga cikin tarkacen nan. Hatta da akwatin na bar mata ta dinga saka kayanta a ciki. Amma ta shiga zuba Zura godiya, da sauri Zura ta taka mata birki ta hanyar cewa, haba amma wannan godiyar ta yi yawa.
Anar fa ƙanwata ce, yadda nake son Naziya haka nake son ta. Allah ne ya yi nufi ba za mu fito ciki ɗaya da ita ba. Ke kanki shaida ce da irin ƙaunar da muke mata. Amma ce ta gida kai, shi yasa ko da yaushe muke gode wa Allah da ya damu da mutanen kirki irin ku. Mun gode, mun gode Zura. Allah ya saka da alkhairi. Amin, amma ni zan koma cikin gidan. Na san da Anal ta dawo ita ma sai ta zuba mini buhu-buhu na godiya. Ta ƙarasa magana tana dariya. Ita ma amma darawa ta zo da ta juya ta fice. Bata koma faɗin gida ne ba, ta nufi nasu. Da ɓacin rai Ansar ya isa gida, kwance yake akan kujera. Ya tsunduma a tunanin sabon sauyin da yake gani tare da Zuhura. Ya san Zuhura tana son shi fiye da son da yake mata. Amma me yasa daga dawowar shi za ta fara kunno matsaloli a tsakaninsu? Wani irin ɗaci yake ji yana yawo a maƙoshinsa. Babban abin takaicin da ya fi komai ɓata mashi rai bai wuce watsatsun kayan da take sawa ba, da yadda take ƙoƙarin haɗa jikinta da nashi. A tsarin shi ya tsani mace mai irin waɗannan ɗabi'un irin na Zuhura. Ina ma Zuhura za ta kasance irin yarinyar nan mai niƙab da ya gani. Yana faɗar haka a cikin zuciyar shi, gaban shi ya shiga dukan tara tara, tamkar zuciyar shi za ta fito ƙirjin shi ta fito. Babu shiri ya miƙe zama dafa da zuciyar shi yana lumshe idanuwa. Hoton yarinyar ne kawai yake yawo a cikin idanuwan shi. Da sauri ya miƙe tsaye ya fara safa da marwa. Rashin mafita haɗe da rashin sanin ina wannan bakon al'amarin nashi ya dosa ya sa ya nufi ƙofar fita. Faɗin mom ya nufa ko zai samu nutsuwa a can. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.